أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Iziya, wanda muke fata Allah ya sa abin da za mu faɗa ya amfane mu, ya amfani wanda suka saurara. Idan kuskure ya samu ciki, muna fatan Allah shi yafi muna, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Karatun namu na yau ya yi daidai da ranar Alhamis, 16 ga watan 6, Jumada Akhira, hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da wato 21 ga watan 2, 2019. Wato inda za mu tashi yau shine shahi 222. Muna cikin karatun wato ƙarshen wato fasali ko babe wanda ke magana akan ciniki. Sai mala ya ce wala ya juzu fil bai'i tadlisu. Na'am, kafin in ci gaba, wannan shine darasi na 51. Mala ya ce wala ya juzu fil bai'i tadlisu, bai halatta ba mutum ya ɓoye wani lahani ga abin saidawa a cikin ciniki. In baka san tadlisu ba, wa huwa kitimanu aibi sil'a, shine ɓoye lahani da aga abin saidawa, anil mushtari, ga mai sayi. Idan abin saidawanka yana da wani lahani, to in za ka saida shi wani ya ce yana saye, wajibi ne ka bayyana mai abin saida nan nawo yana da illa kaza. Idan dabba ce ba ta haihuwa misali, ta yi ƙiba saboda ba ta haihuwa, ka kawo kasuwa ka saida, kinna mai kyau, amma gata ta yi ƙiba, gata ta yi girma, amma ba ta haihuwa. Wato idan wani ya gani yana so zai saya, sai ka ce mai to in ho iri za ka yi, in kana son ka saye ne don iri, ba ta haihuwa, shi yasa na kawo ta kasuwa zan saidawa. In ya ce ni ba ni kai da zan yi in saida ko yanka zan yi, shikenan khalas. Amma in iri ya zo fida, in ka faɗa mai kenan ba zai sai ta ba, sai ya fasa. Kenan ka faɗi gaskiya, musulunci ɗan gaskiya ne. Musulmi mumini an san shi da gaskiya, ba ƙarya ba. Musulmi mumini bai cutan wani kamar yadda bai son a cuce shi. Allah ya samu gane. Na'am. Wajibu alal ba'i, wajibi ne ga mai saidawa, al-ikhbaru, ya ba da labari, bi kulli shay'in, da duk wani abu wanda idza akhbara bihi al-mushtari, idan ya ba mai saye labari wannan abin, qallat ragbatuhu, kwaɗayin mai sayan zai yi karanci ga wannan abu. Ko da bai fasa saye ba, to yanzu sai ya san bisa ga ya zai saye shi. In abin daga gyaruwa ne, in ya saye ya san cewa wajen cinikin ya san yadda zai saye don in ya saye ya gyara. Fa yajibu alaihi, wajibi ne gare shi, an yubayyana, ya bayyana, annahu aqada ala kaza, ya kulla wannan ciniki akan kaza, wa naqada anhu kaza, ya biya kaza. Ko da abin ciniki ya faɗi, an yi ciniki an gama kenan, in babu kuɗin biya gaba ɗai, sai a rubuta kaza an ka sai wannan abu ko an ka saida shi, an ba da kaza, saura kaza su ma za a biya su rana kaza ga watan kaza, ba a bari cikin duhu. Malai ce wallahu a'lamu, Allah shine mafi sani, hakika haka nan ne. Na'am, nan ne wannan babe mai magana akan sayi da sayarwa ya ƙari. Sai babe na gaba, malai ce albabul ashiru, wato babe na 10. Kuma wannan babe zai magana ne fil fara'idi, dangane da abin da ya shahi gado. Ya ce fara'id jam'i ne na farida, kenan abin da Allah ya yanka, wanda za a yanka mu wa'insu daga cikin masu gado, a ba wane kaza, wane kaza an rabon shi, wane kaza an rabon shi, wannan shine fara'id. Na'am, to gado ilimi ne wanda mai wuya, mai ainihin aiki da hankali sosai.
Wanda kuma wato yana da rikici, kuma in mutum ya karanta bai hokewa sai ya mance. A taƙaice dai ilimi ne mai muhimmanci wanda ya kamata malamai su kula da shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana mai cewa ilhaqul fara'ida bi ahliha, ku sadar da farillan nan ga masu su. Farillai da Allah ya yanka, wani ba shi kaza, wani ba shi kaza, to in mutuwa ta samu ku sadar da farillan nan zuwa ga masu su. Fama baqiya fa huwa li aula rajulin zakarin. Abin da yayi saura ga farilla, farilla ba ta canye shi ba, an ba kowa farilla shi, wani abu yayi saura, to wani namiji ya zama kusa ga mai mutuwan nan sai ya ɗauki wannan abu da farilla ta raga. Sannan manzo sallallahu alaihi wasallama ya faɗa yana mai cewa ta'allamul fara'ida, ku nemi sanin gado, ilimin gado, wa allimuha, kuma in kun sani ku sanar da wasu, fa innaha nisful ilmi, ku sani lalle ilimin gado shine rabin ilimi, wa huwa yunsa, kuma ana mance shi in ba kula ba, ana mancewa. Wa huwa awwalu shay'in yunza'u min ummati, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce shine farkon wani abu na ilimi da za a hizge shi daga al'umma ta, ya zama ka nemi wanda ya san gado ka rasa sai ɗaiɗai. Rahu Ibn Majah wa Daraqutni. Wancan hadisi na farko ko Buhari da Muslim sun karwaito shi, muttafaqun alaihi ne. To wannan gado yana da sharuɗa wanda sai sun cika sannan ga daidai ne yake tabbata. Sharaɗi na farko shine taqaddumu mautil muwarrisi, gabatan mutuwan wanda za a gada, a tabbata wanda za a gada ya mutu. Na biyu shine wastiqraru hayatil warisi ba'dahu, kuma a tabbatar da rayuwar wanda zai yi gado din bayan wanda za a gada ya mutu, wanda zai yi gado yana da rai. Bayan wannan wal ilmu bil qarabati bainahuma, a san cewa lalle akwai kusanci tsakaninsu, dalili wanda zai sa ya gade shi. Shi yasa gado nan yana da dalilai wanda su ne ke sa a yi gado, su ne ake ce ma asbab, ana ce musu asbab mirasi, wato dalilan da za su sa a yi gado. Malam mai Ruhubiya ya ambace su yana mai cewa asbabu mirasil wara salasa, kullun yufidu rabbahu alwirasa, wa hiya nikahun wa wala'un wa nasab, ma ba'dahunna lil mawarisi sabab. Malam ya ce asbabu mirasil wara salasa, wato dalilan wato gado na halittu, wato a dalilan gado na talikai mutane kenan, salasa guda uku ne. Kullun yufidu rabbahu alwirasa, kowane ɗaya daga cikinsu yana fa'idantar da mai shi ga abin da ya shahi gado. Wahiya nikahu, su ne aure, wa wala'un da walitaka, ka ‘yanta bawa, wa nasab da ainihin nasaba, ka haihi mutum ko ya haihe ka ko an haihe ku tare ko ka haihuwa ya haihuwa. Ma ba da hunna lil mawarisi sabab, mal ya ce bayan wa'annan babu wani dalili ga gado wanda zai sa a yi gado. Allah ya sa mu gane. Na'am, saboda haka wannan shine kenan ilimin gado yana da muhimmanci ƙwarai da gaske, kuma yana bukatan kulawa ƙwarai, yana aiki da hankali. Sai mu shiga ga abin da malam ya ce. Malam ya ce alwarisu na minar rijali asharatun, wato masu gado daga cikin maza guda 10 ne. Malam ya ce 10 ne, amma wannan wato akan wato idimaji ne, adamil basti, wato rashin in an kai kawo shi akan bayi bayani dalla dalla ba, amma wa ala tafsili, ha in za a yi bayani dalla dalla sai su zama 15, 15. Al-ibnu ɗa, wa ibnuhu da ɗanai kenan, ɗa da jika, wa in safala ko da yayi ƙasa. Wal abu da uba, wal jaddu da kaka, kun ga huɗu kenan. Wa in ala ko da yayi sama. Wal akhu mutlaqan da ɗan uwa sake ba kaidi kenan, da ya ce ɗan uwa sake ba kaidi nan sun zama su uku: ɗan uwa shaqiqi, ɗan uwa li'abbi da ɗan uwa li'ummi. Kun ga an samu ɗagwari. Wa ibnul akhi shaqiqi da ɗan ɗan uwa shaqiqi, wanda yake ɗan uwanka ne, uwa ku dai uba dai, yana gadon ka, ɗan shi na gadon ka. Aw lil abi, ko kuma ɗan uwa li'abbi wanda yake kai da shi ubanku guda, to yanzu shi yana gadon ka, ɗan shi na gadon ka. Wa in ba'uda, ko da yayi nisa. Wala ammu shaqiqu Da ammi shaƙiƙi shine kanin uba ko wan uba wanda suke uwa ɗai uba ɗai, yana gadonka kuma ɗan shi na gadonka. Wali abi, haka nan ɗan uwa li'abbi wanda ke ubanku guda kai da shi, to shi yana gadonka, wabnuhu kuma ɗan shi na gadonka, wa in ala, ko da yayi sama. Wa zawju, da miji, wato dalili na farko kenan aure. Wa maulan ni'imati, da ainihin wato bawa wanda an ka yanta, shine maulan ni'ima. Wa huwal mu'tiqu, shine wanda an ka yanta. Wannan in kalisa wasu ne 15: ɗa, ɗan ɗa, uba, kaka, ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan uwa li'abbi, ɗan uwa li'ummi, ɗan ɗan uwa shaƙiƙi, ɗan ɗan uwa li'abbi, ammi shaƙiƙi, ammi li'abbi, ɗan ammi shaƙiƙi, ɗan ammi li'abbi, miji, maulan ni'ima, su ne 15. Waɗanga 15, 13 cikinsu duka wato asibai ne. 13 cikinsu duk wanda ya zan shi kaɗai ne yana kwashe dukiya duka baya ragata, sai biyu kawai, su ne miji da ainihin wato ɗan uwa li'ummi. Waɗanga su ba su kwashe dukiya duka ko da sun kaɗaita, amma sauran 13 nan duk wanda ya zan shi kaɗai ne yana iya kwashe dukiya duka. Na'am, sai ma ce alwarisatu minan nisa'i sab'un, su ko masu gado daga cikin mata ma ce bakwai ne, amma wa ala tafsili asharatun, in za a yi dalla dalla sai su koma 10. Su ne albintu, ɗiya wadda mutum ya haihuwa, wa bintul ibni, da ɗiyar ɗanai, wa in safalat, ko da ta yi ƙasa kenan, wal ummu, da uwa, wal jaddatu, da kaka. To nan kaka ta wajen uwa, sai wal jaddatu allati min jihatil abi, da kuma kaka ta wajen uba, kenan an fara samun ɗagwari. Wa in alat, ko da ta yi sama. Wal ukhtu, da ƴan uwa, ƴan uwan nan kuma za a samu ɗagwari, ƴan uwa shaqiqiya da ƴan uwa li'abbiya da ƴan uwa li'ummiya. To ƴan uwa li'abbiya da li'ummiya da kaka ta wajen uba su ne za a dagwara bisa bakwai da malaye ambata, sai su zama 10. Wa zawjatu, da mata tana gado, wa maulatun ni'mati, da boya wadda an ka yanta. Wannan su ne mutum 25, maza 15, mata 10, su ne ke gado, su ne gado ke gewayawa tsakaninsu. Amma mazo sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ce alkhalu warisu man la warisa la, kanan uwa ko wan uwa mai gado ne ga wanda ba shi da mai gado. Na'am. Malamai izi ya ce wa man ada haula'i, duk wanda ba waɗanga da mun ka ambata ba, ka abil ummi, kamar uban uwa, wa ibn al ukhti, da dan ya ko dan ko ƙauna, wa huwa min zawal arhami, wannan yan uwa ne kawai na zumunci, la yarsu shay'an, bai gadon wani abu daga cikin abin da an ka bari na gado. Na'am. Sai mala ya ce faslun, ci gaba. To wannan fasali zai muna bayanin cewa alfurudu allati hiya usulu sittatun, farilla wadda Allah ya yanka abawa ne kaza, abawa ne kaza, farilla shida ne. Su ne ga su kamar haka: annisfu, wato rabi, wa huwa fardu khamsatin, shi ko rabin nan farilla ce ta mutum biyar. Mutum biyar ne wanda in an bar an mutu an bar su, ko su an bar shi shi kadai, rabin dukiya ya ci. Wannan farkon wannan karatu shine ake kira yana da irabi da ake ce ma haba da baza. Mutum biyar ɗin nan masu cin rabi su a bisa ga ha babba, wanda Hausa ke ce ma ha babba, ha'un kenan. Masu shi guda biyar ne. Ta farko albintu, wato albintu lissulbi, ɗiyar tsatso. Mutum ya mutu ya bar ɗiyar shi, wato tana cin rabin dukiyar shi, ita ɗai ya bari. Wa bintul ibni, da ɗiyar ɗa, saboda ɗiyar ɗa matsayin ɗiya take. Saboda haka idan mutum ya mutu ya bar ɗiyar shi ko ɗiyar ɗan shi, to suna cin rabin, ko wace su tana cin rabin abin da ya bari. Allah madaukakin sarki ya faɗa cikin Alƙur'an cewa wa in kunna nisa'an fawqa ithnataini falahunna sulusa ma taraka wa in kanat wahidatan falahan nisfu. To shine mahallin shahidi, in ɗaya ce tana da rabin abin da ya bari. Sai mal ya ce wa bintul ibn, da diyar da inda adami ha, in babu diyar tsatso. Wal ukhtu lil abi, wal ukhtu lil abi wal ummi, da ƴan uwawar take uwa guda uba guda, malam yayi kamar Hausa. Wal ukhtu lil abi wal ummi, ƴan uwawar take uwa guda uba guda, tana cin wato gadon mutum. Mutum ya bar ƴan uwar shi, uwarsu ɗai uba guda, uwarsu ɗai ubansu ɗai, shiƙiƙiya kenan. Shi ma ya zo cikin Alƙur'ani, Allah maɗaukakin sarki ya ce In imru'un halaka, idan mutum ya mutu, laisa lahu waladun, bai da ɗiya, walahu ukhtun, yana da ƴan uwa, falaha nisfu ma taraka, tana da rabin abin da ya bari. Kenan ƴan uwar tan shaqiqiya ce ko li'abbiya ce. Na'am. Shine wal ukhtu lil abi wal ummi, ƴan uwa ta uwa guda uba guda. Walil abi inda adamiha, shine ƴan uwa wato li abiya in babu ƴan uwa shaqiqiya. Wal zawji, da miji, shi ma yana cin rabin dukiya in an bar shi shi kadai. Allah madaukakin sarki ya ce walakum nisfu ma taraka azwajukum in lam yakul lahunna waladun. Kuna da rabin dukiya in matan ku sun ka mutu in ba su da ɗiya, ba ta da ɗa da kai, ba ta da ɗa da wani, to tana da wato kana da rabin dukiya da tabbari. Yasa mal ya ce ma adamil hajibi, tare da rashin mai tarewa. Idan mutum matar shi ta mutu tabbar dukiya, ba ta da ɗa da shi, ba ta da ɗa da wani miji, to shi adda rabin dukiyar da tabbari. Kenan shine nusufi. Wa'annan su ne masu cin rabi in an mutu an bar su: ɗiya, ɗiyar ɗa, ƴa uwa shaƙiƙiya, ƴa uwa li'abbiya da miji. Su waɗanga su ne bisa ga hababba ga li'irabi na haba da baza. Na'am, wa'annan su ne wato masu yin gado, mu ambace su 25. Akwai waɗanda ba su gado, wato dalilan da za su hana a yi gado, ana cewa wato mawani wal irsi. Shi ma yana nashi lirabi da ake ce ma wato ish laka rizqun, ish laka rizqun. Ainu ɗin nan adamul istihlali, rashin an haihi ɗa bai yi kuka ba. Shinin ɗin nan shakkun fi sabqil mauti, gina ta faɗo ta danne ɗa da uba, waye rige mutuwa ba sani ba, to ba mai gadon wani. Kafin kufurin la yarisul muslimul kafira walal muslim walal kafirul muslima, kafirci. Na'am, nan za mu dakata, lokaci yayi.